Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif yake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Hajja ta ce wa Na'im ya je ya karɓo kayan da aka kawo mu wadda. Inda ya ce ba zai karɓo ba, ta yi haƙuri kawai. Nan ta sa mishi kuka har daga ƙarshe ya hakura zai je ya karɓo mata. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Kai tsaye nufi gidan Ummi. Duk inda ya gifta sai an bi shi da ido, hakan bai dame shi ba. Doka sallama yayi sai ga Latifa ta fito. Kurawa yarinya ido ya hango kamar da suke yi da Muwadda. Ta bai baki ya ce, ki ce ana sallama da maman Muwadda. Da gudu yarinyar ta koma cikin gidan ta faɗa wa Ummi. Hijab ta saka ta fito, yana tsaye cikin tsageranci, tana fitowa da sallama ya ɗago kai zai mata ɗiban albarka. Yana arba da kamilalliyar fuskar ta mai ɗauke da taban sallah da ke goshinta, jikinsa ne wani irin sanyi. Ya sunkuyar da kanshi ya ce, "Dama shigo daga ciki mana Umar." Nokewa yayi a karon farko da Allah ya haɗa Na'im da wacce yake ganin matuƙar girmanta da kuma wani irin kwarjini. Da ƙyar ya shiga ta ce, me ke tafa da kai? Duk da baya iya ɓoye gaskiya, sai gashi ya ji kunyar Ummi. Ya sa shi yanka mata wata mashahuriyar ƙarya, ya ce, dama na zo ne na tambayi Muwa ko akwai wani abin da za ta yi na bikin? Kallon shi Ummi ta yi, a sanin ta dai ba sana'a yake ba, gashi dai an bashi mata. Murmushi ta sanan ta ce, ai ba ta nan, tana gidan yayata wacce take State Locus. Yana kai ya sannan ya ce, ban san gidan ba, amma gashi a bata. Umar ɗago kanshi ya sannan ya sake sunkuyar da kanshi, ta ce, ka ajiye kuɗin zai maka amfani. Yana kanshi ya sannan ya sunkuyar da kai ya ce, na gode Ummi, zan tafi. Haka ya mata sallama yana fita sauke ajiyar zuciya. Wannan shine sirrin azkar ɗin safe da yamma kenan. Idan ka riƙe su tare da lahaula tare da sauran wasu addu'o'in, a duk lokacin da wani ya tunkare ka da sharri, sai Allah ya ƙara maka kwarjini a idonsa. Allah ya sa mu dace. Sosai jikin Na'im ya sanyi, dan ya fahimci Ummi mace ce mai addini, kuma Allah ya yi ta ba mai yawan fitina ba, duk sharrin mutum sai dai ya koma kan shi. Nimra da Mubina su ne suka tsaya mun lokacin da 'yan kilas ɗinmu suka fara tunzura ni da tsokana. Da ke sun santa da masifa ba sauƙi idan ta tubure musu, suna zuwa duk ta watse. Rufe ni da faɗa. A cikin sati na huɗu na gama exam ɗinmu, saura ne ko ga karatowar azumi. Ban san me ake yi ba sai a bakin Mubina take ce min ai an sa wani bikin mu cikin sati mai zuwa. Tun daga ranar na shiga damuwa fiye da ta kullum. Ina kwanciya da ta shigo tare da cewa, tashi mu wadda. Miƙewa ne na zauna ina ce mata, ina yini adda? Lafiya lau, ga wannan maza ki ci sannan ki sha wannan zumar. Dago kaina ne neman ba'asi ta ɓata rai. Karɓar kullum ne, dafaffen nama ne aka yi farfesu. Sai kofin da yake cike da zuma mai ɗauke da garin aya da kwakwa har da dabino. Na gode na ce mata, ki tabbatar kin ci. Gyaɗa mata kai ne na fara ci a sannu sai gashi na cinye tas, sannan na kora da wannan zumar. Sannan na kora da wannan zumar. Da daddare kuwa sai ga ta da fruit wanda aka niƙa shi a blender, aka kuma zuba mishi zuma da madara. Shi ma bata yi magana ba ta ajiye min. Shanyewa ne washe gari da safe ta shigo da kayanta ta ajiye min, da sauri take ce min, akwai matar da za ta zo anjima za ta yi miki gyaran jiki ne. Gyaɗa mata kai kawai ne na ce sai kin dawo. Da sauri ta fita, gidan ya koma saura ni kaɗai, ba kowa sai mai aiki. Kin gani fa ba zan iya zuwa na amso komai ba. Asali ma matar ni ta cika min ido, dan Allah ki rabu da ni. Ta iya cewa tana kallon shi ya gama shallaka sai raɗin shi wanda ya jefa mishi tramol. Yana gama sha ya ficewarsa. Yau gyaran gashin da aka yi cinko aka yi da shi. Kafin kuma aka saka dayin. Ya wani iri a tsakiya. Sanye yake da ƙananan kaya, wando tirikwata, sai wasu uban takalma da ya saka a kafar shi. Jajaye da su. Yana tafiya yana wani tsalle. Ƙarar sauti yake ji dan bai tsammaci a cikin unguwar ake ba. Dan lokan da zai yi ya ga manya-manyan sifika, ga kujeru farare an jera su, sai abokansa 'yan shaye-shaye da suka haɗu aka saka waƙar Oga Bob Marley. Wani gyaɗa kai yake cike da farin ciki, ga wani ƙaton hotonsa shi da Muwadda tana sanye da Riga fit tana dariya, shi kuma yana sanye da shigar jamfa dark blue. Kan shi ba hula. Dukkansu sun saki murmushi, sai ka rantse da Allah auren soyayya ne. Kallon hoton ya cike da takaici ya kalli fine boy. Kallon hoton ya cike da takaici ya kalli fine boy. Cikin hasala ya ce, "Kai dan abu ta kaza ubanka, ina kuka samu hoton mu? Kai Bob Marley, murna muka zo taya ka, shine zaka wani zage mu? Akwai gala a club jibi. Da zara an kai maka amarya, please karka ce ba za ka ba." Gyada kai ya cike da alfahari da abokan shi, duk an cika wa mutanen unguwa kunne da kiɗa. Tun 6 ake abu ɗaya ba su tashi ba sai da Baba musu ya fito da kanshi suka watse. Ban sanya aka yi ba, don ni dai banda Mubina da Nimra ba da ƙawaye. Sai gashi wai za a yi walima. Islamiyar mu kuwa taron gaggawa aka yi inda suka shirya min bikin sauka ni kaɗai ranar Juma'a. A gidan Ummi kuwa ta yi duk abin da ake buƙata na gyara irin nasu na Fulanin Gombe. Wasu daga cikin 'yan uwansu na can sun zo bikin da ke su ma su Ummi suna zuwa. Anti Baraka wacce ita ke bin Adda ta zo daga Maiduguri ta kawo min turaruka. Bayan da Ummi ta tura mata kuɗi aka yi min show glass. Gidan da za mu zauna a cikin unguwarmu yake ta baya. Gidan Hajja ne, baban Yaman ne ya saya filin, ita kuma ita da ƙawarta Atine ta bata shawara ta gine ta saka 'yan haya. Tsarin gidan kamar kwatas ne, sai wani fat na daban da ta ware wa shalelanta. Dan asalin gidan 3 bedroom ne, na Na'im ne falo, na Na'im ne 4 bedroom, falo biyu ne, ɗaya nawa ɗaya nashi, sai kicin da store a ciki. Ɗakuna uku ne da banɗaki a cikinsu. Ɗayan kan babu banɗaki a falo. Haka yan uwan Ummi suka je suka yi min jeru. Kujeru wanda baban Na'im ya kawo aka jera min da kayan gado wanda iyayena maza suka yi min aka jera a fat ɗin shi. Sannan aka sanya min komai har da kayan kallo. Duk a ranar Alhamis aka yi komai. Washe gari Juma'a aka tashi da hidimar sauka tare da walima. Na samu kyaututtuka a gurin malamai da mutane. Da yamma aka yi walima, da daddare aka kai ni gidanmu inda iyayena suka yi min nasiha. Daga nan kuma gidan Ummi aka kai ni. Ina durƙushe gabanta kaina a ƙasa ta ce min, "Idan kika ɗauki al'amarin da sauƙi to haka zai zo da sauƙi. Kina zafafawa zai futa zafi. Ki je Allah ya miki albarka." Ban san lokacin da kuka ya ƙwace min ba, na riƙe hannunta ina kuka. A hankali ta zare hannunta daga na ta ce, "Ki yi haƙuri, za ki ga ribar shi." Haka suka fitar da ni ina kuka ina komai suka kai ni gidan da nake tunanin kabari na. Lokacin da muka isa gidan a gyare yake tsaf, haka Adda ta riƙe ni ta ce, "Ki shiga da bismillah tare da karanta addu'ar shiga gida." Kamar yadda ta umarce ni haka ne ɗaki na suka wuce da ni, shi ma sai da ta sa ni na yi addu'a na zauna a bakin gadon. Kai na a sunkuye na sha lulluɓi. Nasiha suka yi mini sosai sannan suka tattara ko matsansu za su watse. Ai kuwa nan na saka musu kuka, da ƙyar suka yi min dabara tare da guduwa. Shiru shiru gidan ya babu kowa, zama ne ina kuka da tuna makomar rayuwata. Ina zaune a gurin har sarkin iya sata ya gaba da ni, wato bacci. Wato wani mugun fati suka shirya wanda aka cika shi da shaye-shaye. Karewa dai ranar sai ga Na'im da shan giya. Da ƙyar ya dawo gida ya zo ya buga gate ɗin gidan, mai gadi ya zo ya buɗe mishi. Dan tun kafin bikin Hajja ta zo gidan ta sa aka kawo mai gadi. Sai ka nutsu za ka fahimci bugun ƙofa yake yi. Dan duk lokacin da ya sha wani abu yakan rikide ne ya koma cikin nutsuwarsa. Tafiyar shi ma cikin nutsuwa da ƙasaita. Idan ya wannan mankas ɗin to ko magana zai yi cikin isa yake yin ta. Sai dai giyar da ya sha ce take damun shi. Yana shiga falo ya fara kwara amai. Ina cikin bacci na ji kakarin amai, tashi ne na duba agogon ɗaki na. Biyu saura. Jin aman bai tsaya bai sa ni fitowa, karni da wari suka sa ni ma na fara yunƙurin yin aman. A tsorace na juya zan koma ɗakina na ji muryar shi ta doki kunne na. Jikina ne ya fara rawa, cikin tsawa ya ce, "Uban waye zai gyara?" Dungurawa ya sai bacci. Da gudu na juya ɗakina na fara kwara aman. Da ƙyar na fito bayan na wanke baki na duba kicin ɗin ne na ɗauko tsintsiya da mofa. Sannan na ɗaure hanci na na shiga gyara falon tas na gyara, sannan na saka turaren wuta. Na kuma kunna fanka na shige ɗakina. Wanka na yi na zo na fara gabatar da sallar nafila. Har aka kira a salatu na tashi na gabatar da raka'atanin fijir. Ina idarwa na ci gaba da addu'a. Ana shiga sallah ni ma na miƙe na gabatar da sallah asuba.
Ina idarwa na kwanta a gurin, tuni bacci ya gaba da ni. Na yin bai farka ba sai ƙarfe 9 na safe. Ganin shi a yashi a gurin ya sa shi miƙewa zumbur yana zara idanu. Jin bugun ƙofar da ake yi ne ya sa shi jin tsaki ya ce, "Waye?" Ya tambaya cikin muryar maye don barasar bata gama sakinsa ba. To ban marasa mutunci, Hajja ce, kar dai daga samun mace ya zaka fara juya min baya. Duk wani da na nuna maka zaka juya min baya, to buɗe min na ga tsinanniyan me kuke aikatawa. Me suka baka haka da har zaka fara min tijara? Bude mata ƙofar ya ta shigo tana bin ko ina da kallo. Kofa ta ja hannun shi suka shiga ɓangaren shi. Wani wawan kallo ta mishi sannan ta sauke ajiyar zuciya. Lokacin da ta ji abin da ya ce, "Hajja, ni fa yanzu na tashi, ko sallah ban yi ba dan jiya a gurin gala na kwana. Ai na zata da wacce 'yan iskar ka kwana." Cike da masifa da kuma nuna ƙarfin jin haushin abin da ta ce, "Allah ya mun tsari, me zan yi da sauran Mansur? Yarinyar da ya gama lalatawa, dan na karɓi aurenta sai ki yi tunanin shikenan har zan kai kaina gare ta?" Sassauta murya ta yi cikin rarrashi ta ce, "Amma ka san ina da buri akan auren nan naka, ko yaron kirki ko so ɗaya ne ka je mata, idan buƙata ta biya sai ka sake ta, ta je can su karata." Wuce ta yi zuwa ɗakin shi na farko yana cewa, "Ban miki alƙawarin haka ba Hajja. Da zaki bi ta tawa da kin koma gidanki, babu amfanin sammako zuwa gidan mutane da safiyan nan. Gidan jikar ki ce ba gidan ɗanki ba." Yana gama gaya mata magana ya wuce wasa ɗakin shi. Ran Hajja idan yayi dubu ya ɓaci sosai. Fita ta yi ta shigo ɗaki na ƙarewa ɗakin kallo ta, sannan ta samu cinyata ta ɗaɗa min duka da ya sa ni farkawa a firgice ina salati. "Bakar munafuka, ki kiyaye ni wallahi, kuma daga yau karki kuma kwanciya, ki nema wa jika na abin da zai ci. Ko kuma na je na samu munafin ba dai uwarmu ba, kin ga wallahi ki bar gidan nan ko kuma na saka ai miki dukan tsiya," in ji Mubina wacce ta kawo katon kwando da abin karyawa. Mikewa ta jikinta ba kwari ta bar gidan tana mai ɗaukar alwashi a kanmu. Share kwalla ne ta kalle ni tsaf sannan ta ce, "Gashi," in ji Ummi, "ki karya da wannan, wannan kuma kina zubawa a buta da ruwan zafi kina tsarki da shi. Wannan turaren kuma wai kina sakawa a ruwan zafi, idan ya narke kina ɗigawa a ruwanki, ki ɗibi naki shi ma ki kai mishi nashi." Miƙewa ne na shige ban ɗaki. Tunawa na yi da brush ina suna ɗakin, na fito na ɗauka har da turaren na shiga wanka. Ina fitowa na samu Bina ta ware min kayan da zan saka. Koda na shafa da mai na zura riga da zan na zauna tare da karyawa. Ina cikin ci muka jiyo muryar Nimra. Ai kuwa muka barke da hira har da shewa. Basu bar gidan ba sai da la'asar likis. Dan har na yi abincin rana da na dare. Sakon Ummi ne yake yawo a kaina da ta ce lalle a faɗa min da zaran na yi abinci to na ware kwanan Hajja. Shi yasa da na yi abincin rana ban saka mata ba sai na dare da Nimra za ta tafi ta kai mata. Ina cikin ɗaki na ji sallamar baki, fitowa ne sanye da doguwar rigar material. Na yane kaina da ɗan kwalin rigar da ke rigar black and yellow ce sai ta amshe ni. Na yi kyau sosai. To masu sauraron mu, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Adim nake cewa a yi saurare lafiya.